Amma ta yaya abin da ba za ka yadda a tattauna shi a mahaifinka ba kake jin daɗin tattauna shi a hadal janab? Abin da wasu musulmai masu intisabi ga musulunci suke yi, wallahi azim, wallahi azim, da waɗanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun daɗe, da al'umman musulmi sun daɗe da fara ƙone-ƙone da cire kansu. Zo masu intisabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsu da junansu, a da'irinsu, maganan da ko a mafarki, ko a mafarki, ko a mafarki ba za ka ƙaddara yiwuwan jinsa daga da'irar musulunci ba, yanzu ya zama shi ne mawdu'ul hiwar. Shi lamarin sayyidina Rasulullah, mu yi takatsantsan. Kuma wanda suke mai da irin wannan abin abin tattaunawa a social media, muna yawan maimaita maganan al-Imamu Ahmad akan Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi, ko da ya yi magana mara kyau akan Al-Harith, aka ce yaya zai faɗa haka? Ya ce ba shi ne yake raddi ga zanadiƙa ba, yake rubuta littafai yana raddi ga waɗanda ba musulmi ba? Aka ce eh, to ai raddi yake masu. Ya ce ba yana rubuta maganan nasu ba sai ya raddi, ya bar hannunsa ya faɗi maganan da suka faɗa sannan ya rubuta raddi ga magana, ba yana barin hannunsa yana wannan ba. To ‘yan uwa, donan makami ne maɗaukaki irin nashi al'imamu Ahmad, amma ina so mu gane wani tattaunawa mafi munin abin da zai bar maka da shi shine sabawa da shi. Mafi munin abin da zai bar maka da shi, zai barka da shi, shine ka saba jin irin wannan. Mu yi ƙoƙari mu ɗauke hankalin duk wanda yake neman ya shiga irin nan wajen da duk abin da za mu iya ɗauke hankalinsa, kar ya kai can. Mu tsaya a wasu wurare. Kuma ina yawan maimaitawa, so da yawa muna cewa haɗin kan al'umma, samar da tsari na malanta da sauransu, sai mutane su riƙa fahimta wai kamar muna nufin irin waɗannan masu wannan ɓatancin da waɗannan masu wannan haukan da waɗannan masu kaza duk su ne muke nufin a zo a tsara a haɗu. Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ai duk abin da ake yi ana yi ne don a dakatar da wannan fitinar. Ko? Don a dakatar da wannan fitinar. Allah ya ganar da al'umma su gane abin da ake nufi kenan. Kar ka ɗauka wai gwaninta ne, kana da hujja dubu da za ka zazzagi ne irin wancan, ka ɓata maganarsa, kai kaza, ka gama faɗin hujja dubu ka bar shubuha ɗaya ko biyu a zuciyar mai saurara mai aka yi. Ƙaddara ka wanke dukkan shubuha, amma ka bar shi da ya saba jin wannan maganar ta zama maudu'in tattaunawa. Sufa almajiran ilimi, al'umman musulmi na gaskiya, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, sufa ƙamus ɗin da suke mu'amala da lafuzza idan an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daban ne da ƙamus ɗin, lafazi ɗaya ne in an jingina ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana da fassara daban, in an jingina ga janabin mu ya ku bayi yana da fassara daban. Ka'idan su fa kenan.